Bawan Allah ya man tambaya, na ce to ni ma bari in tambayi na sama da ni. Eh, na sama da ni ke cewa wai kamar in an sadu, in namiji ya sadu da matar shi, ya ake wankan nan a Ƙur'ani? Ya ce yana so a kawo mai aya ya ake yin ta. Haka yau yadda ake in mutum ya mafalki, wankan iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne ba, in akwai bambanci yake tambaya ta. To ni ma bari in
Irin ruwa ake yin wanka. Allah ya gaya maka wa anzalna minas sama'i Ma'an ɗahura.
ma'an ɗahura.
Kenan za a ɗebo ruwa ne, tsaftataccen ruwa, sai a yi wanka da shi. Duk abin da ka san ana cewa a karanta a wankan janaba, kaf ɗin shi bai wanke janaba sai ruwa.
Ruwa kawai ke wanke.
A ɗauko littafi yanzu a ce tudun shi ba a iya ɗauka shi sai an sa shi ga wulbaro, a ce duk bayani ya kan wankan janaba, da za ka ɗauko shi daga bango zuwa bango ka karance duka, amma baka da ruwa.
Ba wanka.
Wanka na yi? Ba ka yi. Amma wannan littafin ya zama babu shi kwata-kwata, baka ma taɓa sanin akwai shi ba, amma sai aka kawo ma ruwa aka ce yi wanka.
Lahiya lau.
Ashe tun nan zaka gane wannan da za a ce maka ga addu'a wankan janaba ba ita ke wankan janaba ba.
Ba ita ba ce.
Ruwan nan shi ke wanka. Duk ƙarya wannan abin da aka karanta maka aka ce addu'a wankan janaba ce, wallahi ba ta yi sai da mi?
Sai da ruwa. Gaskiya ne.
Kamar abubuwa ne kaji ana ce maka komi, sai a ce maka wannan addu'a shiga ban daki, addu'a fitowa daga ban daki, addu'a cin abinci, addu'a wanke hannu. Addu'a cin abincin nan ka karanta ta sau 1000 ba abinci, tana aiki? Duk wannan abu za ka zance ai addu'a shiga ban daki, addu'a sai dai ba gudawa ba ce, amma billahi za ka tsaya karanta wannan abu.
Ƙwarai kuwa.
Kenan asali ka gane wankan janaba, ruwan nan shine ake wanke janaba da shi. Kenan akwai abin da za mu duba, ruwan nan da Allah ce izi gushi kumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, sai aka ce mi? Li yudahhirakum bihi, dan shi Allah ya tsarkake ku bihi, da shi wannan ruwan. Ashe shi ruwan shine yake tsarkake ku.
Ƙwarai kuwa.
Haka karatu ya ce li yudahhirakum, dan ya tsarkake ku da mi?
Bihi.
Bihi, da shi wannan ruwan. Ashe ruwan da shi ake wannan wankan. So a nan kuma tunda aka ce ma'an tsahura, babu buƙata a lokacin wankan janaba ka ce shi asalin wankan janaban sai ka sanya mashi sabulu. Shi wanka ne na ibada, kamar alwala ce yanzu. Idan ka ɗauko ruwa za ka yi alwala, yanzu in za ka yi alwala sai ka sa soso da sabulu? Kenan shi wanka na ibada ba wanke dattin aka karkata kan shi ba, kawai Allah ne ya saka wannan abu ka yi shi.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu nan in za ka hito daga wanka, ka yi wanka ka gama, in aka kira sallah kuma akwai buƙatar ka yi me?
Alwala.
Ka yi alwala, duk da dai kafa ka bata da datti.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan to shi ma wannan wankan na janaba babu buƙatar ka ce sai ka sa soso da sabulu, amma a nan take bayan ka yi wannan wankan na ibada, nan take baka mai da kayanka ba, sai kaga kana da buƙatar kuma ka zarce ka yi wanka na wanke datti. Babu laifi, ka gama wanke jikinka na janaba, eh, to nan take kuma kana iya ɗauko ruwa ka kwarara, ka ɗebo Sabulu ka goge, kai wankan ka, shikenan.
Sabulu. Gaskiya ne.
Kuma wanda suka tsara wankan janaba kanshi a littattafan fiqihu, in ka karanta zaka gane harka ce suka yi ta ƙauye, ta daji, wanda ba su tsammani irin wannan zamanin zai zo. Saboda zaka ji ana cewa zaka sa ƙwarya a dama, sai ka karkato ruwa, sai ka murza sau uku, sai kai kaza, sai ka wanke kaza. Wannan abubuwan duka da ake lissafa maka, to shaya fa, in ka shaya gare ka gidanka.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan za ka gane wanda ke magana yana magana ne a zamanin shi, kuma bai tsammanin wannan zamanin zai zo.
Ƙwarai kuwa.
Ƙauya yake ma bayani wai a mai da ƙwarya ta dama. To yanzu yau kayan kai wankan janaba, ina za ka gano ƙwarya? To da ƙwarya aka yi bayanin wankan janaba.
Gaskiya ne.
To kai kuma kawai kana iya murɗa shaya ka ruwa kawai ya zubo. Kenan asalin ruwa tsuran shi da shi zaka wanke jikinka kaf, jikinka duk inda ka sani a jikinka ka wanke.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma ka zama ka san me ake kira tsafta. Ka san akwai wanda zai zo maimakon ya ƙara da ya wanke dattin ma ƙara shi zai yi.
Ƙara shi zai, ƙwarai kuwa.
Misali ka zo a wannan taɓin da ake cewa wanke hannu, wanke kaza, sai ka zo da bokiti, sai ka tsoma hannunka ciki, ka wanke hannunka, ka wanke ko ina, sai ka ɗauka kuma ka ƙara kwararawa. Saboda haka duk inda bai samu ba ma ya samu.
Ya samu. Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Ke ne ya zama za ka wanke jikinka ne tas, shi ake kira wankan janaba. Kuma duk wankan da ka je an ambata na ibada, wankan janaba ne, a'a na zubar jini ne, haila, a'a biki ne, mene ne, duk wani wanka da ka sani Kawai ruwa zaka ɗiba lafiyayye, kai bismillah, ka wanke jikinka. Duk abin da ka karanta na neman taimako a wurin Allah ka karanta yayi, ka wanke jikinka. Duk abin da ka karanta din, in bismillah, in mi kai, to ba shi ya wanke ma janabai ba. Wannan kawai zaka yi shi ne a matsayinka na musulmi, ka saba kiran sunan Allah.
Gaskiya ne.
Amma ba abin da zai ma aiki sai ruwan nan.
Wallahi gaskiya.
Ka gane wannan magana. Yadda ka san addu'a cin abinci ce, ba ta aiki sam sai da abincin.
Wannan gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan yanzu ruwa shi ke kowane irin wanka da kaji an lissafa mana ibada, harka alwala, a'a wankan janaba, a'a mai al'ada ce ta gama, a'a mai jinin haihuwa ne, mai mine ne, ruwan nan shine za ta ɗauka ta wanke jikinta tas, ta gama wanka. Duk abin da ka sani kawai ana karanta shi ne saboda matsayinka na musulmi, amma bai wanke wannan dattin.
Bai wanke.
Ina fata an gane. Kenan sai mu yi gaba, tunda an riga an gaya maka wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. To can tunda aka ce hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. To akwai kuma wanda yana hali ne na rashin lafiya.